Shin wayoyin Itel sun gyaru ko kuma suna nan yanda suke? Wannan su ne abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo tare da wannan waya da ake kiran shi Itel City 100. Haka idan yau ka fara zuwa wannan channel, ka danna mana amma subscribe, ka kuma yi liking, ka yi sharing na bidiyon da wani wanda ya kamata ya gani. Abin da muke a cikin wannan channel shine yin bayani akan wayoyi, wanne ya kamata ka siya, yaushe, da kuma yaya ingancin wani akan wani. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je zuwa. Ka damu da glasses nawa, ni ma na fara zama gaye. Muka sani wayoyin Itel suna da wannan reputation na yin waya ya ringa slow ko ba kyamara ko wani abu makamancin haka. Wanda a yanzu suna ɗan canjawa da wasu daga cikin wayoyinsu, misali Itel S25 Ultra da sauran wayannan Itel da suke tsarin shi. Sannan kuma mun san cewa Itel yana daga cikin wayoyi da suke da batir mai kyau, saboda rashin processing da kuma performance mai kyau ya sa wayoyinsu suna ɗaya daga cikin wayoyin da masu sauƙin kuɗi kuma suke riƙe caji. Mutane dama za su iya sacrificing yin cajin waya da sauri domin samun waya mai riƙe batir. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai sai mu koma kan Itel City 100. Itel City 100 sabon waya ne daga wayoyin Itel, sannan kuma a jerin shi shine waya na farko, ko kuma mu ce waya da aka fara yi da wannan suna na Itel City. Da fari wannan waya ɗauke da IPS LCD display mai girma inci 6.7, sannan kuma yana da 700 nits na brightness. Brightness ne da bai da haske sosai in ka haɗa su da wasu daga cikin wayoyi, ko da a budget in ma muka je cikin mid range ko high end flagship da sauransu, za ka ga wannan waya bai da hasken display kamar yadda ake tallan shi. Yana zuwa da Android 14, sannan kuma da Pure OS na Itel, POS 14.5, wanda ɗan software ne sabo a maimakon wayoyin da suke zuwa da 10, 12 ko wani makamancin haka. Processor da wannan waya ke zuwa da shi Unisoc ne T7250, processor ne da yake da ƙarfi a daidai kuɗin wannan waya. Akwai processor da dama da suka fi shi. Irin wannan processor ɗin shine akan wayar Redmi A5, wanda shi ma budget waya ne kuma a range na kuɗin wayannan waya wanda ba sa wuce 100,000 da wani abu. A ɓangaren storage, wannan waya na zuwa da storage daga kan 128 gig zuwa 256 gig. Haka kuma RAM daga kan 4 gig zuwa 6 gig zuwa har 8 gig. Kyamara da ke bayan wannan waya duk ya zo da tsarin kyamara mai uku, amma wannan waya kyamara ƙwaya ɗaya ke aiki a bayan shi, wanda kuma 13 megapixel ne. A gaban shi kuma kyamara ƙwaya ɗaya ne shi ma na selfie, wanda kuma yake 8 megapixel ne. Wayannan kyamarori duk za su ɗauki bidiyo ne akan 1080, ba wanda zai fi 1080 zuwa 4K ko wani abu makamancin haka. Yana ɗauke da abubuwa kamar su Bluetooth, headphone jack da sauransu, bai da NFC sai dai USB da sauran abubuwa makamantan haka. Sannan kuma wannan waya na da fingerprint sensor a gefen a wajen kan power button, kamar yadda sauran budget wayoyi suke a yanzu, a maimakon a baya gaba ɗaya yanzu akan power button suke zuwa. Abu mafi muhimmanci akan wannan waya shine batir. Wannan waya da batir mai girman 5200, sannan kuma batir ne mai kyau, yana da kuma fast charging na 18 watts, wanda bara mu kira shi da fast charging ba, sai dai mu ce yana ɗan caji yanda ya kamata. Sannan kuma yana da reverse wired charging, ma'ana da wayanka za da cable za ka iya taimakawa ka yi cajin wani waya ko wani device naka, amma bai da reverse wireless charging, bai da kuma wireless charging gaba ɗayan shi. Wannan waya na zuwa a kololi irin blue, titanium, fury, purple da sauran kololi makamantan haka. Da fari to tambayan anan shine, wannan waya cancanta ka saya? Wannan waya asali tsarin wannan waya tsari ne na budget wayoyi, wanda kuma yawanci entry level ake kiransu da turanci, ma'ana mutanen da ba su cika damuwa da ayyuka akan waya ba, ba su wuce receiving na call, WhatsApp ko misali ɗan Facebook da TikTok nasu. Idan kai mutum ne da kake ayyuka fiye da haka, to a gaskiya wannan waya ba naka ba ne, ka duba na gaba da shi. Idan kuma iya wannan ne lissafin ga akan waya, wannan waya ya ishe ka. Sannan kuma idan misali mutum da zai fara riƙe waya ne, shi ma wannan waya nashi ne, ko ɗalibi da zai fara zuwa makaranta ko wani abu makamancin haka, duka zai iya fara amfani da wannan waya kamin nan zuwa gaba a ga me hali zai yi. Saboda haka wannan shine a taƙaice akan wannan waya, kuma wannan waya duk ba sa wuce ₦100,000 da wani abu. Sannan kuma akwai makamantansu irin su Redmi A5, irin su Oppo A3X ko wani abu makamanci haka daga kamfanoni da dama wayanda suke zuwa masu sauƙi. Daga su Itel ɗin ma kansu akwai ma wanda ya fi wannan batir mai girma, misali P70, waya ne da ke zuwa da batir 6,000, sannan kuma da extra power bank a kan shi, wanda zai ba ma wayan dama ya samu batir kusan 10,000 a lokaci ɗaya. Saboda haka wannan ne ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Peace out.